To, mata, ku karkaɗe kunnuwanku in ba ku labari akan wani laƙani, wani sirri mai suna nasarar rayuwa. Nasarar rayuwa magani ne wanda yake kawo ɗaukaka, yake kawo martaba, yake kawo daraja, yake kawo girma. Magani ne wanda duk mutum ya yi amfani da shi a gurguje. Shi wannan ana amfani da tissue ɗin nan ana goge fuska da shi ko ina na fuska idan za a fita. Sannan wannan ana amfani da shi a ruwan wanka. Bari in baku taƙaitaccen bayaninsa. Kun ga wannan shi ne ainihin sirrin nasarar rayuwar. Wannan malamai suka sarrafa abubuwa, wallahi, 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 wallahi taimako ne, addu'o'i ne, abubuwa ne wanda wallahi ni ban san iyaka ba a ciki. Tsakanin da Allah, duk wanda ya yi amfani da wannan sirrin nasarar rayuwa. Kun san akwai wani al'amari za ku ji ana faɗin Allah ya bada nasara. Komai kake so sai ka ji an ce Allah ya bada nasara. Siyasa ce, aure ne, aiki ne, mene ne, nasara ake so. Da ka samu nasara a rayuwarka, ka samu komai. Wannan sirrin nasarar rayuwa ɗin yana matuƙar taimakawa idan asiri mutum ya ma sai dai ya koma kansa. Ko mene ne a rayuwa za ka ga inda ba ka kai ba, kamar ka hau tsani nan take za ka cimma wannan abu. Maƙiyanka masu bin ka da sharri sai dai ka ringa jawo su koyaushe, amma su ba za su taɓa ganin faɗuwarka ba. Sannan wannan nasarar rayuwa ɗin yana aiki ɓangaren harkar kasuwanci ko harkar siyasa ko harkar aiki kamfani ko gidan aiki ko mene ne haka dai. Sannan yana aiki ɓangaren irin buɗe, irin ɓangaren samun kyautuka da ɓangaren nasarori. Sannan yana taimakawa ɓangaren farin jini haka, neman mijin aure, shiga zuciyar mace ko shiga zuciyar namiji. Sannan ne yana sa mutane su ji sun fi buƙatar mu'amala da kai da kowa, kamar kuna mu'amaloli na mutane da yawa. Wannan nasarar rayuwar zai taimaka wa mutum ɓangaren samun ɗaukaka, samun martaba, kima, daraja da muruba a cikin mutane. Duk yanda mutum ya fi ka shiri ko ya fi ka wani iya abu ko wani abu, so da yawa za ka zo a wuri amma zan tauraruwarka ta fi tashi haskawa a wurin. Nasarar rayuwa taimako ne wanda abubuwan da aka haɗa a ciki da yawa suna da matuƙar muhimmanci, sai an gwada. Babangida S Naira, likitan mata. Duk wani rami da za a shirya ma, da yardar Allah kamar walƙiya za ka tsallake wannan ramin. Duk wani tuggu da maƙiya mahassada za su shirya, kamar walƙiya da rintsin ido za ka tsallake in Allah ya yarda.